To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Universal Baby Nice taku gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi, Mama cikin Kwaratandu, Maman Maliya, Maman Jiga, Maman Kebbi, Maman Sokoto, Maman Zamfara, Maman Ɗakin Gari, Maman Katsinawan Dukku, Maman Kanawan Dabo. Gashi Allah ya ƙara kawo ni tare da bazawara ta ɗan kudu, bazawara mai tafiya. Ko mai kuma jarirai ke sunan naki dai gashi nan wannan. To, a karo na biyar mun ji inda kika dawo ko aka kira a waya. Bayan kin ƙi waccan tafiya kin dawo hankalinki bai kwanta ba, sai muka ji kuma an kira ki a waya, ita waccan wadda ta sa ki tafiyar ce ta kira ki a waya. To wancan karan ba lokaci, me ya faru da ta kira ki?
To bayan ta kira a waya take cewa ya aka yi su sun sauka ni ba ni. To dama ta ji labarin ina gida. Ya aka yi suka sauka ni ba ni? Nake cewa ni gaskiya hankali na ne bai kwanta ba, shi yasa na ki tafiyan nan. Kawai sai ta hau faɗa akan me zan yi musu haka, wannan ai wulakanci ne. Haka dai ta dinga faɗa dai, tana maganganu tana surutai. Na ce ni gaskiya da abin da za a ce sai dai a ce, dan hankali na bai kwanta a tafiyan nan. Sai ta ce to shikenan, tunda abin haka ne sai na biya wannan kuɗi da aka sa aka kashe kuɗi a banza. Shi kuma direba ba su riga sun duba ba, tunda ba irga suka yi ba aka tafi ba ni. Don haka
Kuma ko an irga ma aka dole za a miki kika ce ba ki ba, ai ba za ta sasa.
To don haka duk inda kuɗi yake sai na nemo shi na biya.
Kin biya.
Na ce to ai ni ba ni na ce a biya ba, dama ba ni na nemi tafiya ba, nema na aka yi. Don haka ni gaskiya ba ni da yanda zan yi in biya kuɗi. Nan na je na samu kawunmu na faɗa mai, na ce ga abin da yake faruwa akan tafiya. Ya ce to ai ba lallai ba dole, tunda dama ba ke kika nema ba, don haka kawai maganar tafiya ma maganar biyan kuɗi babu ita. Haka dai sai ta je gurin shi ta ce ita wannan mata ta matsa nan ba akan sai an biya ta kuɗinta, kuɗin da aka ce a yi tafiya, in ba haka ba in nemo wata ta hau ta tafi, in ya so a hankali sai a dinga ba da kuɗi har a gama biya. Na ce ni babu wacce zan saka a wannan tafiya.
Wallahi haka kawai.
Na ce yanda ban je ba ba zan saka wata ta tafi ba. To a haka dai na dawo gida, ina zaune ina zaune, sai shi wancan baban yarinyar ta na biyu sai ya dawo, sai yake cewa a bashi nan dai ta da buyagin shi, a bashi yarinya ya je ya hada da wa'ancan yaran, ya dawo da matarsa. Babu mu ta ce to tunda abun haka ne, ɗauki yarinya ki ba da ita. Tunda wannan ai kamar ma sauƙi kika samu, tunda ga halin da muke ciki dama ga baki ɗaya. Aka ɗauki yarinya aka bashi. To gaskiya da na ɗauke ta na bayar kusan sati 2 zuwa 3 ma, sai da akwai wata Allah ya haɗa jini na da ita a yan uwan baban nasu, yar kanwar baba shi kenan. Sai ta kira ni a waya take cewa wanci, na ce na'am, kin ɗauki yarinya kin bayar, kin ga halin da yarinyar nan take ciki, kin haka dai duk ta faffaɗa min abin da yake faruwa da yarinya. Kawai sai na ji hankali na ya tashi. Sai na tafi gidan kawunmu, sai nake cewa ga abin da aka kira ni aka ce yana faruwa da yarinyar. Sai ce ke da me yasa kika ɗauka kika bayar, kin yi shawara da ni kika ɗauke ta kika ba da ita? Na ce wallahi ban yi baka, ya haƙuri. Ya ce to maza maza zai kira baban shi a je a ɗauki yarinya a dawo da ita. Kai sai ya kira baban nashi a waya, sai ce ai shi ma bai san wane ya je ya ce a bashi yarinya ba, don haka a je a karɓo ta. Wallahi da muka tafi aka ce in je in ɗauko yarinya, da ni da ita gidan kawun namu muka je. Da muka je yarinyar nan tana gani na tana tsakar gida, ba kowa a gidan sai ita kaɗai, jikinta duk shatin bulala.
Bulala? Ta yi shekara nawa lokacin?
Shekarar ta bata ma yi shekara 2 ba, shekarar ta 1 da rabi. Tunda dama Eh, tunda dama yayin wuri na mata.
ta.
Jikinta ruɗu ruɗu da bulala, kuma gida ba kowa sai ita kaɗai.
Ka.
Tana ɗakuna ga baki ɗaya a rufe yake. Tana gani na dai haka sai ta kama kuka. Umma ta taso haka za ta riƙo ni, sai ta faɗi jiki ma ba ƙwari. Sai na ɗauke ta na ce wance, kawai sai na kama kuka na fito. Ina fitowa sai ga matar tashi nan. Waye baki izinin shiga gidana? Na ce ba gidanki ba, zuwa ne gidanki ba, na aika na ce na zo a turo min da yarinya, kuma an ce ba kowa a gida, wannan dalilin ne yasa aka ce an ganta a tsakar gida, na shiga na ɗauke ta. Wallahi tunda kika shiga gidana ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba. Na ce to shikenan, ka Allah ya sa ki yadda, ai ni ga abin da ya kawo ni. Ya gidan kawo na namu da yake budurwa ce duk tana kallon komai, sai ta riƙe ni. Kawai tana riƙe min hijabi sai ta hau ihu.
Wai barauniya ce ni. Na zo na yi mata sata a ɗaki. Kawai ana hakan ma sai irin ta jani muna kokawa ita, wallahi sai na dawo gida ina ni ba zan koma ba. Tafiya zan yi tunda 'yata ce ta kawo ni, kayan ma ba zan tsaya in karɓa ba. Ni dai kawai 'yata zan ɗauka. Muna haka kawai ta saka sakata, dama irin gida mai jamila haka, ta danna gida ya rufe. Muna ciki, ita wannan 'yar kawun namu tana waje. Kawai sai ta ɗauki abu sai ta bige tashan mace ne, ta ɗauki abu sai ta bige kwaɗan ɗakin ta.
To.
Sai ta yadda shi.
Sharri.
Eh, wai a zuwan na shiga ɗakin ta na ɗaukan mata abu. To ana haka muna wannan hali, zan fito ba zan fito ba, ta kama ni da kokawa ita, wallahi kawai sai ta hau yaga rigar.
To.
Ta hau yaga rigar ta. Ita ba zan fita ba, na zo na mata sata, na mata sata kuma na hau dukan ta har cikin gida. Aka zo makota aka dinga buga gida, ta hana ni in buɗe kuma ita ta ki buɗe ba, ashe ta kira shi a waya. Shi mijin nata ta kira shi a waya, yana zuwa sai ya bubbuga ya ce wane wance ni ne, ki buɗe ƙofa. Sai ta buɗe, kawai ta dinga kuka. Na zo na kama dukanta, na kama dukanta, ga ɗakin ta a buɗe, ban san bata san ma mene mata a ɗakin ba. Kawai shi kuma yana ganin haka sai ya karɓa yarinyar nan ya jifa da ita.
Yarinya?
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Yarinya ya jifa da ita, kawai ya kama dukana.
To.
Ya kama dukana, ya dinga dukana a gurin nan, dan me zan shigo mai gida, me yasa na ɗauki yarinyar na bayar? Na ce to ba kai ka je ka ce a bayar ba. Kawai ya hau dukana. To su kuma matasan layi suka ce akan me zai dinga dukana?
Gaskiya.
Kaza kaza, ya za a iya kama ni ya dinga dukana? Ita kuma mata haka dai ana ta hayaniya, kawai sai ta shiga cikin gidan ta fito, sai ta ce wai na ɗaukan mata kuɗi. Wai ai mu biyun da muka zo, ita waccan yarinyar da ta ga muna ta rigima sai ta koma ta je ta gaya kawun mu. Wai na ɗauki kuɗi na ba waccan yarinyar, na ce maza ta gudu. Nan dai aka riƙe ni bayan dukan da ya mani. Suka kira police station, aka zo aka tafi, suka hana ni in tafi, suka tafi da ni. Ita yarinyar da ya jifa da ita ta ji ciwo a kafa, ta gocewa ƙashi. Aka ɗauke ni suka sa ni a mota muka tafi. Ita yarinyar na ɗauke ta, na ce to dan Allah kuna ina neman alfarma su ma'aikatan kinan shi, dan Allah ku bani in tafi da yarinyar nan, in ba haka ba wallahi ba zan iya bacci ba. Halin da na ganta, ku duba jikinta duk shatin bulala ne, dan Allah ku bani in tafi da ita. Shi babanta ya ce ba za a tafi da ita ba. Yarinya tana ta kuka. Haka dai na ce dan Allah ku yi haƙuri ku bani yarinyar nan in tafi da ita. Sai shi ɗaya ɗan sandan ya ce in ɗauke ta, ɗaya ma'aikacin ya ce in ɗauke ta. Sai na ɗauke ta muka tafi, aka sa ni a mota. To mun tafi muka je can, kawai ana zuwa ma da ke ita tana da hanya ne ko menene ban sani ba, ina zuwa sai aka rufe ni.
To.
Ba tare da an yi bincike ba. Yarinyar nan tana ta kuka, tana ta kuka, ashe kafa ta ta goce. To haka dai aka zo, shi kawun namu ya je gidan hankalinsa a tashe. Ya je gidan ya nemi, aka ce ai muna guri kaza, police station kaza. Muna zuwa ya nemi a ba da beli na, suka ce su ba za su ba da beli ba, kotu za a tafi. Akai akai a ba da beli aka ki. Haka dai na kwana a gurin nan. Washe gari da safe da ni da yarinyar gaba ɗaya kafa ta ta kumbura kan gari ya waye. Koya na taɓa ta sai kuka. Sai shi kawo nan nake cewa dan Allah yarinyar nan ga kafar ta ta kumbura, ko za a kai ta a duba ta? Sai shayi me ya same ta? Sai nake faɗa mai wane ne mata kaza. To ni kuma dama fuska ta duk ta kukumbura saboda dukan da ya min nema. Sai ya karɓi yarinyar sai ya tafi da ita ba kawun namu. Sai ya je aka duba ta, irin aka mata ɗori haka, aka nannaɗe mata kafarta, aka dawo min da ita police nan gurin da nake. Suka ce su ba za su yadda ba sai mun tafi gaba. Aka zo aka rubuta, aka ce to shikenan za a shiga kotu rana kaza. Akan me yasa na shiga na je na kwana ta rantsuwa, na ce wallahi tallahi ban ɗaukan mata komai ba, ni kawai yarinya ta ce ta kawo ni kuma ina sa hannu ina ɗaukar ta. Na fito kenan muka haɗu da ita, ko dama sun riga sun shirya hakan ne ban sani ba. Kawai ina kukan nan sai shi ma'aikacin ya caye to ke me yasa kika shiga gidan nata? Na ce wallahi tsautsayi ne yasa na shiga, da na je da aka ce bata na, kuma ni dalilin ma da yasa na shiga gidan an ce yarinya tana zaune a tsakar gida Ita kadai.
ita kadai.
Wannan dalili ne ma yasa na shiga gidan, da ba zan shiga ba. Sai ce to kin ga yanzu ba mai fitar da ke sai Allah, tun da kin riga kin shiga gidan nan. Na ce wallahi na riga na shiga, amma wallahi bawan Allah ba abin da na ɗaukan mata a gidanta. Hasali ma ga abin da ta min na gaggaya mai. Sai ce to gaskiya ba zan ɓoye miki ba, babban gurin nan da ma'aikacin gurin nan babba da yake mahaifinsa ɗaya da ita, don haka ke mai fitar da ke sai Allah. Don kin gani ma yanzu a gurin da nake, dukkan mu da kike ganin mu, ni ma kin ga ana respect ina a gurin nan, a ƙarƙashin sa nake. Na ce to kawai na kama kuka, ina kuka, kawun mu yayi nan yayi nan, duk suka rufe magana, ko ta ina ba hanyar da za ta bulle. Aka ce za a yi, to a lokacin an tattara masu laifi ma, za a ce waɗanda ba a yi belin su ba za a tafi da su. Za a tafi da su can prison. To sai aka ce ai hadda ne a Tafi da ni in ajiye yarinya. Na ce gaskiya ni ba zan ajiye ta ba, a tafi har da ni da ita. In na tafi na bata. Maman mu nan dai suka zo, yan uwana suka zo, ka sa ni a mota ma za a tafi da maza haka irin yan shaye-shaye ne, aka sa ni a gefe za mu tafi can prison din. Kawun mu yana ta bi yana ba da haƙuri.
Idanuwa suna kalla, zuciya tana ta hawaye, bakin ne yake magana, labarin na tafa mai saurare.
Babanmu tana ta kuka, ana ba da haƙuri. Suka ce su san ba za su haƙura ba. Sai Eh, bayan kafin a shiga kotun kenan, tunda an ce sai rana kaza za a shiga kotun.
Kun je kotun kenan? Eh, sai aka ce a tafi da ke.
Eh, a tafi da ni.
Wannan tafiyar da ake kafin rana.
Eh, wannan tafiyar da ake yi kafin
Kenan ya zo daidai da kamar weekend kenan.
Eh, kamar weekend ne. To muka shiga mota muka tafi. Muna tafiya sai shi kawun namu sai ya kira waya, sai ya kira wani abokinsa a waya da ke shi ma babba ne dai, kawai irin kare arzikin nan ne Allah ya kawo mai. Sai ya kira shi a waya yake cewa kaji kaji abin da yake faruwa da yar wani da ya rasu. Sai ya ce kai haba, abin da yake faruwa kenan? Sai ya ce me yasa ba a faɗa min ba? Ya ce wallahi gaba ɗaya tunani na ne ya riga ya gushe a lokacin. Ce sai ya ce to shikenan, ba damuwa, Allah ya daga ni nan zan zo. To yana zuwa ashe sun san juna da shi wancan dan uwan nata da shi wannan abokin kawun namu. Sun san juna, suna gani ai yar wane yar wajen wance ce kaza kaza. Sai to ashe ya san baban namu ma shi ma. Sai ce ai yarsa ce marigayi kaza. Ya ce ai to ai ya za aka yi haka? To sai ce yake cewa ai na yi rashin hankali ne, na yi rashin tunani, kawai na je na shiga gidan mutane, na je na kama ta da kokawa, na kama dukanta, kuma sannan na ɗiban mata kuɗi. Nan dai suka dai yi magana da za su yi tasu ta manya. Kwana na ɗaya dai a can.
An kai ki prison ɗin?
Eh, kwana na ɗaya da yarinyar nan. Sai aka je aka dai aka yi ciko-ciko, da kyar aka samu aka fito da ni. Muka dawo. Aka ce ai kawai dai a dawo da ni ma a ajiye ni, abu ne ma banda da manya a ciki ma gaskiya da ba zan dawo sai ranar da za a shiga kotu. To aka dawo da ni, aka zo aka ajiye ni a nan dai, suka a can nasu na manya suka kashe magana. Aka ce ke tsakaninki da Allah nawa ta ɗaukan miki kuɗinki? Sai ta ce ita kuɗinta ya kai 100,000 da wani abu da na sa hannu na ɗaukan mata ita, to ko za ta haƙura sai an biya ta kuɗin nan. Na ce to sai shi wannan ɗan uwan abokin kawun namu sai ce to shikenan za a biya ki kuɗinki, in dai aka biya ki kuɗinki shikenan ya wuce. Ta ce ita ya wuce, ya wuce ba komai. Aka ɗauki kuɗin ta ko aka bata.
Kuma ku ba ku ɗauki kuɗi ba?
Eh, wallahi Allah ban ɗaukan mata ko biyar, ni ko makullin ɗakin ta ban taɓa ba, na rantsi da Allah.
Amma ta karɓi wannan kuɗaɗe saboda san duniya.
Aka bata.
Wayyo Allah na.
To sai muka dawo muka sa aka ɗauki kuɗinta aka bata, aka sa hannu, ba ni ba ita ba zuwa. Na ce ban da ma ya zo ya ce a bashi wannan ɗin ma tsautsayi ne Allah ya kawo. Muka taho gida da wani yarinya, na ce to wannan yarinya ga abin da ya same ta a kafarta, wannan jifan da ya da ita ne ya sa ta samu matsala. Na ce to ni ma dukan da aka mu kawo mu ya ce duk ki bar wannan, shi da Allah, ki rabu da shi, shi da Allah. To bayan ashe ta je tana waya, wani ma'aikaci ya ji tana waya cewa ai ban ɗaukan mata komai ba. Ta ce na ɗauka saboda meye dalilin da ya sa zan zo mata gida. Tun nan dai ta tona kanta asiri, shi ashe ma'aikacin yana jin komai. Sai ya fito sai je ya same ta, ya ce wance, kafin mu baro gurin kenan, ya same ta ita da shi, ya ce wance, ta ce na'am, ki ji tsoron Allah, zaki mutu kitar da Allah, kin ga yarinyar nan halin da take ciki, kin ce ta ɗauka, kin bata mata suna, kin sa an mata wulakanci, an ci mata mutunci a unguwa, kin ce ta ɗaukan miki kuɗi, zaki mutu kitar da Allah, ki ji tsoron Allah. Nan dai mata wa'azi, ta ɗaukan miki kuɗi ko bata ɗaukan miki kuɗi ba. Kawai sai ta kama kuka, ita wallahi tallahi ta rantsi da Allah ban ɗaukan mata kuɗi ba. Ita kawai tunda na zo gurin ne ta ga alamun wai hankalinsa ya fara dawowa kaina.
Kuma sai ki sharrin wannan?
Eh.
Ai gara ki wani abin na kisisi na.
Eh, wai hankalinta ne fara hankalinsa ya fara dawowa kaina.
sharri ba kuma ko?
Na ce in dai dan wannan ne, ni dai ta kwantar da hankalinta. In dai dan shi ne dai ta yi min haka, ta kwantar da hankalinta, in Allah ya da ni na riga mun gama zama ni da shi. Shikenan sai aka ɗauki, sai je ce ya kai magana, ya ce kunji kunji ta ce bata ba da kuɗi ba. Nan dai da Allah ya kama ta sai ta faɗa. A shiga shi kawun namu bayan an ɗauki kuɗi an bata har ta sa a jaka. Aka ce ta ce ita gaskiya ban ɗaukan mata kuɗi ba.
Sai ta fito da kuɗi?
Eh, sai shi ma mijin sai ce ai ba ta da kuɗin, ai shi bai ma yi wannan tunanin ba kwata-kwata. Ba ta da kuɗin ma da ta ajiye har mai yawa haka da zan sa hannu in ɗauka. A kan me shi ma dai nan dai abu ya kwaɓe musu faɗa a take a gurin ma ya sake ta.
Ta ita ma abin.
Eh, ya sake ta, ya ce wannan ai sharri ne na ɓata suna, ga wulakancin da kika sa na mata, ga duka, ina zan kai wannan hakin?
Ga duka.
Ina zan kai wannan hakin? Kin mata sharri ba ta yi ba, kin ce ta yi, ga abin da kika sa ne wa 'yata tun daga can kika kira ni a waya. Nan dai A tsakanin su ya sake ta ta tafi gida. To shi
Reshe ya juye da mu.
To bayan wannan din ma bata ƙyale ni ba, na dawo gida. Eh, tun da kin kashe min aure na, ta rantse da girman Allah sai ta ga bayana.
To.
Yanzu haka matakin da muke ciki kenan, ita wallahi tallahi sai ta ga bayana tun da na raba ta da mijinta. Na yi haka don in koma gidansa ne. Na ce ni ba wai hakan da ne don in koma gidansa ba ne ba, kawai dai gaskiya ce ta yi halinta, sharrin da kika min ne ya koma kanki. To yanzu babanmu ita ta ce maganar in koma gurinsa, shi ya zo yana cewa don Allah don annabi in koma, kuma fa shi ba lafiya ce da shi ba, kake manta a baya can ma na ce ba shi da cikakkiyar lafiya, duk wannan abin da take a kansa in yi haƙuri.
Mai larura ne.
Eh, shi mai lalura ne baba.
Shi ne mai surute surute.
Eh, shi ne mai wannan abin, shi na biyun kenan. In yi haƙuri in koma gurinsa kaza kaza kaza. Na ce to ni gaskiya ba zan koma ba. To shi ma yanzu haushin da ya ji, to tunda na raba shi da matarsa na yi menene, shi dama ai tun kafin na yi idda, kin ji wata sabuwar magana, wai tun kafin na yi idda ai dama ya ce ya mai da ni. Don haka ina matsayin matarsa, bai sake ni ba.
Shi a haka aka kenan.
Eh, wai shi a haka yake. Sai ya ƙara koma gurin Hisba, wai na ce ba zan zauna da shi ba, ai a da ya sake ni kafin na yi idda ya ce ya mai da ni. Don haka yanzu ina matsayin matarsa sai na koma.
Yanzu shi nufin sa kina nan a matsayin matarsa?
Eh, ina nan a matsayin matarsa sai na koma. Na ce to ai ni da ya ce ya sake ni bai ƙara bi ta kaina ba ma gabaki ɗaya. Don haka ni ba zan koma gurin shi ba. Ba zan koma ba, na bar zama da shi, shi wallahi sai na koma. To haka ne da muka je gurin Hisba suka yi magana, suka ce to tun na ke kin ce ya ce ya sake ki ya mai da ke. Na ce ni wallahi bai ce ya mai da ni ba, sai dai in a zuciyar shi ya ambaci cewa ya mai da ni.
Da ku wajen wata nawa? Ba an yi shekara ba har wancan tafiyar da kuka dawo?
Har wancan tafiyar fa da muka yi ta farko fa muka dawo.
Da a cikin zancen sakin zai wata nawa kenan?
A cikin zancen sakin An yi kusan wata 5 fa zuwa 6.
Eh, tukunne ƙara dawo da hannun agogo.
Tukunne ƙara dawo da hannun agogo ba, wai shi ai tun kafin na yadda ya ce ya mai da ni. Na ce ni gaskiya ban koma ba. Ai baka ce ka mai da ni ba, don haka ba zan koma ba. To yanzu a takin da muke ya ce sai na koma, na ce ba zan koma ba. To da ya ga dai abin ba na ƙara ba ne ba, sai ya faɗa wa shi kawun namu tunda na ce ba zan koma ba sai na ba shi kuɗin aure.
Kuɗin aure kuma?
Wai in yi mai aure.
Ki mai aure kuma?
Eh, wai sai na mai aure. Na ce aure kuma?
Kai ma da baka.
Na ce aure kuma? Wai eh, aure. Sai na yi mai aure. Shi kawun namu kenan. Ya je ya same shi. Ko in yi mai aure ko kuma ya koma can shi gurin zai je ya yi karata akan na ce ya ce in koma matarsa bai sake ni ba, kuma sannan na ce ba zan koma ba, lallai lallai ta inda kuɗi yake nema in yi mai aure. Na ce ni gaskiya ba ni da kuɗin da zan sa da aka ce wai sai na yi maka aure. Shine ya je ya koma ya je ya kai ni Hizban, aka kira wani ni da shi, ya ce shi mutumin ya mana sulhu, ya ce dan Allah in faɗi tsakanina da Allah. Ya sake ni ko bai sake ni ba? Na ce wallahi ya sake ni, kuma sakin da ya ma a gaban mahaifiyarsa ya sake ni.
Kuma duk kin yi idda kin yi kuma Zancen.
Shi ne ai. Na ce wallahi tallahi ni ya sake ni. Shi kuma ya ce shi wallahi da ya sake ni ma ai ya sa a ransa cewa ya mai da ni.
To ya gaya miki?
Shi ne ai shi ma mutumin ya ce kai kaka raina mana hankali. Ya ce in ba rainin hankali ba ka sa a ranka cewa za ka mai da ita, me yasa baka faɗa mata ba? In ta ga dama ta koma wannan ra'ayinta ne, in ba ta ga dama ba tun da ka sake ta shi kenan. Sai ce shi ai wallahi tallahi sai na koma. To a sa ni in biya shi kuɗi, ya samu wacce zai aura, in ba shi kuɗi ya yi aure. Na ce to ni gaskiya bawan Allah shi dan Hizban da muka je wurin shi kenan. Na ce ni ba ni da kuɗin da zan ba shi aure, kuma sannan ni ba zan koma gurinsa ba. Shi ce to shi kenan tunda abin haka ne in ba shi yarsa. Na ce ni ba zan ɗauki yarinya in bayar ba a zuwa ƙara koma gidan jiya. Ai in dai wannan ne, in dai dan wannan ne ya riga ya rabu da ita. Na ɗauki yarinya na bashi a take, aka ce to kan ƙara zuwa gurinsa, in wani abu ne in je in samu mahaifiyarsa, in ganin 'yata zan yi in je in ganta a can. Ya tafi da yarinya. To bayan na dawo gida maman mu ta dinga mun faɗa me yasa na ɗauki yarinya na bashi da daddare. Sai gashi ka ya zo ƙofar gidanmu in zo in karɓi yarinya.
Allah ya taimaka.
Wai in zo in karɓe ta, maman shi ta ce ba za ta riƙe ba.
To.
Ta ce ba za ta riƙe ba, in ma za ta riƙe sai dai a kai ta can ƙauye a ajiye ta a can. A je a kai ta ƙauyen garin su. Shi kuma ya ce gaskiya ba za ta yi rayuwar ƙauye ba, gara ya dawo da ita ba. Aka zo ya dawo min da ita, na karɓe ta hannu biyu, na ce to tunda ka dawo min da ita ya kamata a ce ka dinga kula da yarinya na, kaga ba sana'a nake yi ba. Ka dinga kula da ita don Allah. Sai ce to in dai zai kula da ita sai dai mu koma can gabaki ɗaya sai ya haɗa ya kula da mu. Ni kuma na ce a'a ba zan koma. To shikenan dai yanzu aka yi, ya ce na ce ba zan koma ba, ya ce to shikenan.
Sai dai ku kula kenan.
Eh, sai dai in kula da kaina da kaina. Na ce an jini dai tunda ka riga ka rabu da ni shikenan, tunda ba za ka kula da ita ba shikenan, Allah ya san yanda zai yi da mu daga ni har su gabaki ɗaya. Dama wancan ya sallama min shi ma wancan ga wannan. To yanzu a rayuwar da nake ciki kenan, ga yara duk sun ban min yaran duka su biyun, ni ce cin su, shan su, suturar su, in sun sa a jiki, kuma kowanne da uwarsa Duk kowanne da ubansa a raye. Amma wallahi tallahi saboda kin Allah, in sun rabu da mace sun riga sun rabu da ita kenan, ba ruwansu da rayuwar da 'ya'yansu suke. Kuma kowanne yana da yanda zai ya kula da yarinya, amma wallahi sun ki, sun ban mini, sai dai in yi nan in yi nan, ba sana'a kirki, ba wani abu nake yi ba. Wallahi kin ga yanayin rayuwar sai a hankali, ga cikin gida kai ma baka da mataimaki sai Allah.
Wannan dai shine labarin.
Wannan shine ƙarshen labari na.
Masu sauraro, kun ji labarin bazawara ta kudu mai yara, kuma ga halin da take ciki. Sai dai mai mata fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya kawo mata ɗauki, Allah kuma ya sa mu dace. Baby Nice nake cewa ma assalam.